Wannan tarin kuɗaɗen da kake mafarki cikin rayuwarka za ka mallake su. Wa'annan kuɗaɗen da in ka zo kwanciya kake yawan tunaninsu za ka mallake su. Waɗannan kuɗaɗen da kake hange a cikin rayuwarka wanda kake ganin cewar kamar ba za su zo ba, wallahi al'azim za su zo. Kawai kai dai ka yi ƙoƙarin ka aikata wannan sirrin. Abin da za ka yi shine Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Daga farkonta har zuwa ƙarshenta za ka ɗauka. Kullum ƙarfe 1 dare za ka tashi, za ka yi alola. Bayan ka yi alola za ka zo ka zauna ka karanta fatiyan nan ƙafa 100 a zaune. Bayan ka yi a zaune sai ka tashi ka tsaya, shi ma ka karanta 100. Bayan ka tsaya sai ka ƙara zama sai ka karanta 100. Kaga 300 kenan. Kana kammala wannan karatun sai ka yi sujjada ka karanta 11, sannan ka roƙi irin kuɗin da kake nema. Kaga zai zama maka 111. Shi za ka yi ɗaya a zaune, ɗaya a tsaye, ɗaya a zaune, sai kuma sujjada ƙwaya 11. Wallahi duk irin kuɗi da kake mafarkin samu in dai kai wannan aikin sai ka mallake su albarkan manzon Allah. Mun ba ku saboda annabi kuma muna muku fatan alkhairi tare da fatan samun nasara.